Hukumar Ƙididdiga ta Najeriya wato NBS ta bayyana cewa farashin cika tukunyar gas mai nauyin kilo 12.5 a Najeriya ya ƙaru da kaso 2.18 cikin ɗari a watan Mayun shekarar 2025, inda ya tashi daga Naira 20,268 a watan Afrilu zuwa Naira 20,709. Rahoton LPG Price Watch na watan Mayu da NBS ta fitar a ranar Laraba ya nuna cewa jihohin Delta, Abia da Ebonyi ne suka fi tsada wajen cika tukunyar gas ɗin. A Delta ana cika ta wato a Naira 23,356, a Abia kuwa ana cika ta a Naira 22,953, yayin da Ebonyi ake cika ta da 22,943. A ɓangare guda kuma jihohin Yobe, Lagos da Kebbi su ne suka fi araha, inda ake cika tukunyar ta gas ɗin da wato a Naira 18,500 a Yobe, 18,536 a Lagos, yayin da ake cika ta a 18,606 a jihar Kebbi. Rahoton ya ƙara da cewa idan aka kwatanta da watan Mayu na bara, farashin gas ya ƙaru da kaso 32 cikin 100, domin a wancan lokacin ana cika tukunyar ta gas ɗin a Naira 15,627.